أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasara daga Allah. Al'ummar Gaza sun samu wani nasara gagaruma a kan sojawan nan na Yahudawa na Isra'ila. Kamar yadda muka sani, yadda waɗannan Yahudawan suke jin kansu cewa sun riga sun gama, ana ba su haƙuri a kan Gaza, suna cewa ba za su haƙura ba har sai al'ummar Gaza sun haƙura, sun tattara sun bar musu wannan yanki. Ba wani maganan sulhu, wani yarjejeniya da za su ƙara yadda. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da ya ja hankalin waɗansu ƙasashen duniya wanda suke damuwa da damuwan 'yan uwansu musulmai, suka fara kai musu ɗauki da agaji. Daga ciki waɗanda suka yi abin bajinta wanda idon duniya ya shaida shine dakarun Yemen da suka ce ba za su ƙara bari wani jirgi ya zo ya keta ta tekunsu ya je ya kai wani kayan masarufi ƙasar Turai, alhali 'yan uwanmu da ke Gaza suna buƙatan agaji da tallafi ba a tallafa musu ba. In dai ba a kai musu tallafi da agajin abinci da magunguna da suke buƙata ba, to babu wani jirgi da zai ƙara wucewa. Kuma sun faɗa haka, kuma hakan suke nufi. Kuma ko a jiya sun tada wani jirgi da zai wuce ya kai ɗanyen mai ƙasashen Turai. Kuma wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Sun faɗa kuma sun tabbatar eh da gaske suke yi, ko sun fara aiwatarwa, su nuna ma duniya cewa in dai ba a bari ba, kuma wallahi Yahudawa nan ba za su taɓa iya haƙura da abin da suke samu a ƙasashen Larabawa ba. Dolen dole sai sun nemi sulhu da agaji da yadda za a yi a rinƙa wuce musu da abun kayayyakinsu a ciki. Kuma waɗannan dakarun Yemen ɗin sun tabbatar ma duniya da wannan nasaran. Allah ya ci gaba da taimakon su, ya ba su gudunmuwa da kariya. Sannan abu na wanda ya fi kowanne faranta rai daga Gaza shine sojawan Amerika taka bom kawai suke yi. Ba a san yadda aka yi aka dasa bom ba. Duk wani abun da suke da shi na leƙen asiri da tracking na location da abubuwa daban-daban duk ya ruguje musu. Daga jiya zuwa yau Netanyahu aƙalla aƙalla ya rasa sojawan shi guda 100, wanda wannan ba ƙaramin nasara ba ne, wanda shi kanshi ya je taro a Amerika a jiya, amma ya kasa taro, hankalin shi ya tashi da ya ji an ce mashi ya rasa sojawa aƙalla guda 100 a zirin Gaza, wanda shi ya san irin yaƙuƙƙan da ya taro, wanda kuma duk wani yaƙi da yake yi ta sama, ta sama, ta sama ake kai hari da farmaki. Amma saboda raina Gaza, a sojawa a doron ƙasa suke yawo, suna shiga Gaza, suna kashe mutane, suna ta'addanci, suna ɓarnar da suka ga dama. To yanzu Allah ya fara nuna musu ƙarshen su. Duk inda suka dafa suna jin kunya ne, a maimakon su samu nasara sai dai su rinƙa samun tasgaro, suna samun rama a maimakon ƙiba. Muna roƙon Allah ya ci gaba da kunyata su, kar ya ba su nasara kan abubuwan da suke niyyan yi ko nufin yi don cutar da al'umma musulmi. Muna roƙon ka ya Allah ka ci gaba da kunyata su, ka ba musulunci da musulmai nasara. Daman haka al'amarin Allah yake. Shi addu'an wanda aka zalunta ba ta da wata shamaki tsakaninta da Allah Maɗaukakin Sarki. Da ya yi addu'a da Allah ya amsa. Don al'ummar Gaza su aka zalunta, aka tauye musu haƙƙinsu, aka fito da su daga gidajensu, aka rusa gidajensu, aka rusa musu wurin sana'ansu, aka rusa musu duk wani kayan jin daɗi nasu, ba don komai ba, kawai don sun ana so a mallaki wurinsu, gidajensu da inda suka mallaka. Saboda tsabar tsantsan zalunci na Yahudawa da waɗanda suke goya musu baya irin su Amerika. Shi yasa aka zo suna kallon duk abin da ake yi a Gaza na kisan gilla ga mutane, mata, tsofaffi, ƙananan yara, duka ba su tsira ba. Haka ake kashe su, ana rusa gidajensu, gini na faɗo musu, sun rasa duk wani tagomashi da suka samu da za su samu natsuwa su tsaya su bauta ma Allah. Na farko babu abinci, babu ruwan sha. Yanzu wanda ke zaune a gidan shi cikin kwanciyar hankali da natsuwa, yanzu an fito da shi waje, an mai da shi layin bara na roƙon abincin da zai ci, an mai da shi layin bara Na roƙon ruwan da zai sha, an mai da shi layin bara na maganin da zai yi maganin cututtukan da suke damunsu. Haka kawai saboda tsabar fitina da ya zama jarabawa ga al'umman duniya, waɗannan Yahudawan, wanda su ne fa da rana tsaka kowa ya san lokacin da aka ƙirƙira Isra'ila, aka ɗauke su aka je aka kai su waɗannan wuraren, amma yanzu ji suke yi duk yankin Asiya gabaki ɗaya babu wanda ya kai su ƙarfi, saboda sun tara makamai, su zub da jinanan al'umma ba gaira ba dalili, su zubar da jinin waɗanda suka ga dama a lokacin da suka ga dama, kuma duniya ta yi shiru tana kallo. Kuma abin da zai baka takaici da baƙin ciki shi daga ƙasashen musulmai sun nuna halin ko in kula ko damuwa da halin da waɗannan bayan Allah suke ciki. Kuma wallahi in dai za a ga ɓanna a yi shiru a doron ƙasa, to wallahi bala'in da zai dunkaro duniya gabaki ɗaya Allah ya yawa da shi. Duk lokacin da al'umma suna ganin ɓanna, wanda ma zai fito ya magana shine mafi ƙaranci, mafi rauni a imani. To amma yanzu su kaɗan kansu sun yi ƙaranci, kowa na harkan gaban shi ne. An kama wannan, kowa na can na harkan gaban shi, a gama da shi tas, sannan a dawo kanka akan wani shi ma a zo a gama da shi, a zo akan wannan harka haka a gama haka za mu zauna kamar waɗansu dabbobi haka, a rinƙa kama wannan ana kashewa, a kama wannan, a kama wannan, a kama wannan, a kama wannan. Mu kuma muna can muna ta harkar mu, abin da ya dame mu. Wannan shine rayuwar dabbobi, wanda mu musulunci ba irin wannan tsarin rayuwar ya tsara mana ba, ba akan irin wannan turban ya ɗaura mu ba. Ya ɗaura mu akan turban mu so juna ne, mu ƙaunaci juna. Idan wani abu ya sami ɗan uwanmu, mu nuna ya same mu gabaki ɗaya. In wani abu ya damu ɗan uwanmu, ya dame mu gabaki ɗaya. In wani abu ya zo zai cutar da ‘yan uwanmu, to mu tsaya tsayin daka mu ga mun kare wannan abun kada ya cutar da ‘yan uwanmu. Wannan shi ne koyarwar da addinin musulunci ya mana. Amma yanzu ƙasashen musulmai sun ya watsar da waɗannan, sun mance da alwala'u wal bara'u, sun mance da soyayya da ƙiyayya na kafirai. Ba sa son musulmai, sun kuma suna son kafirai. Sun juya, reverse is the case. A maimakon su so musulmai ‘yan uwansu su ƙi kafirai, yanzu an koma ana ƙiyayyen musulmai ana ƙaunan kafirai. Wannan rayuwa ta yi muni. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai jawo ma al'umma ƙasƙanci da tasgaro har a gobe kiyama. Muna roƙon Allah ka tsamo da al'umma musulmi su dawo cikin hayyacinsu. Allah ka fahimtar da su gaskiya, ka ɗaura su akan turba ta daidai. Ya Allah, ka ci gaba da ba al'ummar Gaza nasara da duk wanda ke da niyyar ya taimaka musu da agaza musu da jin tausayin abin da ya same su. Ya Allah, ka ba su nasara duk inda suke. Ya Allah, ka taimake su duk inda suke. Ya Allah, ka shirya musu zuriyansu. Ya Allah, ka tsare musu zuriyansu. Ya Allah, ka tsare musu garuruwansu, ka raya su cikin garuruwansu cikin aminci da natsuwa. Ya Allah, duk wanda yake baƙin ciki da rashin da zaman su lafiya, ya Allah, ka jarabce shi ma da rashin lafiyan da wannan bala'in da yake ƙoƙarin ya jefa musu. Ya Allah, ka jarabce shi da shi, shi ma ya ɗanɗana ya ji inda da daɗi. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.